Sannan sirri na biya wanda yake so lukudi na arziki da tara dukiya mai ɗimbin tarin yawa wadda har mutane za a dinga mamakin ina ya samu wannan dukiya. To gaskiya wannan hanya hanya ce ta samun arziki, ko hanya ce wadda ya zamana insha Allahu mutum zai shahara akan ne sarauta, ko abin da ya shafi mulki, ko abin da ya shafi nasara akan siyasa, ko nasara akan takarar karɓar wani kamfani, ko neman wata kujera ta minista, ko neman kujera ta ɗan majalisa ko sanata ko reps ko wani abu da ya shafi haka, ko wanda yake takarar karɓar wani babban ma'aikata ko wani ofis, ko wanda yake neman wata shahararriyar sarauta, ko kuma wanda yake so Allah ya shahara shi a duniya akan abin da ya shafi arziki ko samun ko mallakar wani kamfani ko filaye ko gida ko duk abin da ya ɗaga ya tallata a duniya, Allah ya sayar da abun ko da ku an mashi ƙulle-ƙulle. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirrin, to da farko shi ma za a samu allo, za a rubuta baduhu baduhu wannan adadin 5555, wadudu 5555, hadi 5555, suratul qadr 30, suratul kausar 30, Allahu akbar 1000, suratul yusufa ƙafa ɗaya ita ma ake rubuta. Amma duk inda aka tarar da Yusufa, to za a rubuta wannan Yusufan da nono. Za a buɗe cikin fa'un ɗin, za a rubuta ya Jamilu. Ya Jamilun da yake ciki shi kuma ana rubuta shi da zuma. Idan aka rubuta shi da zuma don samun tsari da kariya daga sharrukan jama'a, to ciki kuma wajen ismin za a rubuta da baƙar tawada. Shi kuma mugun baƙin lukudi ne na tara dukiya da jama'a. To idan aka rubuta da wannan tawadar a ƙasa, mutum zai sa sunan shi, zai sa sunan mahaifiyar shi, zai sa sunan mahaifin shi, zai sa adadin abin da Allah yake so Allah ya tara masa na dukiya. Idan sarauta yake so, zai sa sunan garin da yake so Allah ya bashi mulkin. Idan wani abu yake so na arziki, zai sa adadin wannan abun. Idan kamfani da shi yake so Allah ya tallata kamfanin, zai sa. Idan a garin da yake ko ƙasar da yake so Allah ya shahara shi, zai sa wannan abun. Bayan ya sa, zai kawo sunan sarkin garinsu, babban sarki, zai kawo sunan shugaban ƙasar da yake ƙasarsa a ƙasa ya sa, zai kawo sunan gwamnan da yake a ƙasa ya sa. In yana ma da buƙatuwa, yana iya sa sunan wanda ya shahara a dukiya a jiharsa ko a ƙasarsa. To insha Allahu idan ya sa wannan, duk in an tarar da Yusufa haka za a yi. Za a zo a rubuta zina linnasi, za a rubuta walaƙad karramna bani adam, zina linnas 30, walaƙad karramna bani adam 30. To insha Allahu haka za a yi. Bayan an gama, za a samu ruwan kogi a haɗa da ruwan zamzam, a haɗa da ruwan sarfa, to za a wanke. Idan aka wanke wannan rubutun, za a samo sabulun salo mai yawa. Idan aka samu sabulun salo mai yawa, to insha Allahu za a wanke wannan rubutun da shi, za a kwaɓa. Ai afuwan, duk inda aka tarar da Yusufan nan, ai haƙuri da Allah, ana samun babban kuɗi na ƙasa, a jiki ake rubuta iya Yusufan da nonon nan da zuma. Haka dukkanin ko da Yusufa mutum ya tarar da adadi ko nawa ne, to duk akan kuɗi ake rubuta iya Yusufan kawai, ba allo ba. To bayan mutum ya yi, in ba a samu kuɗi ba, ana iya rubuta Yusufan akan madubi. Iya wannan Yusufan da waɗannan abubuwan su zama duk suna kan madubi, amma ba madubi ɗaya ba, kowanne Yusufa ɗaya kuɗin shi daban, ko kuma kowanne Yusufa ɗaya madubin shi daban. To idan mutum ya wannan rubutun, in ya zo zai samu wannan kuɗin, zai ƙona shi. In ya ƙona, za a zuba cikin rubutun, sai a dama rubutun. A lokacin da hayaƙin nan ya tashi, to in Allah da duk wani abu da Allah zai na ƙudurar shi, in Allah da in ya bazu a duniyan nan, to in Allah yadda kuma sai Allah ya kawo maka wannan abin da kake nema. To bayan mutum ya yi wannan, insha Allahu idan sarauta ne, mutum zai nemi turaren feros, shi za a ɗiga a cikin ruwan rubutun, sai a sa sabulun nan a kwaɓa. Idan abin da ya shafi neman jama'a ne, mutum zai samu turare na 'yar Misira sai ya zuba. Idan Kiristan za a yi ma wannan, shi ma wannan turaren za a samu na 'yar Misira, sai a haɗa, sai a kwaɓa wannan sabulun da shi. Idan mutum yana neman fatahi ne da lukudi da ɗaukaka, ana neman wani turare da ake ce mashi gursum. Turare ne na Indiya, akwai na Misira, dukkanin shi hoton daloli ne a jikin shi, kuma babban turare ne. Idan mutum ya samu wannan turaren ya zuba, to za a kwaɓa wannan sabulun.
Za a zo a tofa ma sabulun wannan baduhun wannan kamar adadin da aka rubuta. Za a rubuta wadu da wannan adadin za a tofa mashi, amma za a kunna kendir gabar da yamma, kudu da arewa. A gabar gaban sabulun za a manna 1,000, a kudu za a sa, a yamma za a sa 500, kudu za a sa 200, a arewa za a sa ₦100. To idan aka gama wannan abun za a cire waɗannan kuɗaɗen, za a je a yi hidima da su na gida, ko a ba wa mabarata sadaka, ko a sai tuwon shinkafa a yi wannan da su. To wannan abun kendir ɗin gaba ɗaya za a dame a cikin sabulun. In an dame a cikin sabulun sai a fara wanka da shi. Don Allah 'yan uwa, ga duk wanda yake da matsala ta sarauta ko neman ɗaukaka ko samun farin jini ko yake da kamfani ko neman tsari akan ɓarayi ko neman jama'a akan cin takara, da Allah ya gwada wannan sirrin. Ko nawa aka kashe don neman wannan takarar ko wani abu, na sani in Allah ya yarda sai Allah ya yi wannan abun. Amma dai kan wannan sabulu ba mu da haufi a kan shi, domin akwai 'yan takarar da muka yi ma, ba ma maganar gwamna ba, har shugaban ƙasa, wanda alhamdulillah Allah ya ba su nasara a kai. Kuma da Allah a gwada wannan sirri, insha Allahu za a ga abin da muke magana a kan shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.